Rigima ta ƙara ɗaukar zafi tsakanin malamin Izala da 'yan matan Kannywood. Zazzafar rigimar da ta kunno kai tsakanin wasu 'yan matan Kannywood da fitaccen malamin Izala, wato Dr. Haruna Adam Bauchi, ta ƙara ɗaukar zafi, ta kuma ɗauki wani sabon salo, inda mutane suka yi tsammanin cewa bayan Khadija Mai Numfashi ta sha alwashin cewa za ta maka malamin Izalar a gaban kotu, inda Khadija Mai Numfashi ta ba malamin sati ɗaya tal, wato kwanaki 7, kan cewa ya gaggauta fitowa ya janye kalaman da ya yi akan jaruma Momee Gombe, idan kuma ba haka ba to zai gani da idonsa yadda kuɗinsu zai yi aiki a kansa. Shi dai wannan matashin malamin Izala ba Khadija Mai Numfashi ya taɓa ba, ya yi maganarsa ne akan jaruma Momee Gombe dangane da wani masallaci da ta gina a garinsu, wato jihar Gombe, inda ta gina masallacin a matsayin sadakatar jariya, kuma ta yi ne da nufin Allah ya kai ladan ga iyayenta, wato mahaifinta da mahaifiyarta. Akan wannan ne matashin malamin Izalar Dr. Haruna Adam Bauchi ya fito a fusace ya aika wa Momi Gomben magana mai ɗacin gaske, inda ya kira ta karuwa, fasika, 'yar iska. Masallacin ma da ta gina Allah baya son sa, kuma Allah ba zai karɓa ba, ba kuma ta da ladan komai a masallacin da ta gina ɗin, in ji matashin malamin Izalar. Kamar yadda dai duk mun kawo muku labarin a baya akan wannan tashar ta Sabuwar Mujalla, bayan malamin Izalar ya yi waɗancan zafafan kalamai akan Momee Gombe, ya kira ta karuwa, 'yar iska, mazinaciya, fasika, fajira, mara kunya, da dai sauran munanan kalamai da ya faɗa akan Momi Gomben. Tun a lokacin mutane da yawa sun ga rashin dacewar abin da ya yi, inda aka fito ana ta ba shi shawara kan cewa ya fito ya ba Momee Gombe haƙuri dangane da munanan kalaman da ya faɗa a kanta. To tun dai da ake ba wa malamin Izalar shawara kan cewa ya kamata ya yi nadama akan kalaman da ya yi, sannan ya nemi afuwar Momee Gombe, malamin kuwa ya kunnen uwar shegu, ya yi watsi, ya fitali da duk waɗannan shawarwari da ake basa, inda ya burin kutukulle da maganar, ya ƙi fitowa ya ba da haƙurin, ya ƙi fitowa ya ce komai akan maganar. Sannan kuma bidiyon da ya yi akan Momi Gomben bai goge shi ba daga shafinsa, wanda hakan ya tabbatar da cewa malam fa yana nan akan bakarsa dangane da abin da ya faɗa akan Momi Gomben, ba gudu ba ja da baya. To wannan abu dai ya matuƙar dugunzuma zuciyar masoyan Momi Gomben, ya ɓata musu rai, har ma da ita kanta Momi Gomben, duk da dai bata fito kai tsaye ta yi wa malamin martani ba, inda masoyanta suka karɓar mata wannan aikin na mayarwa malamin kakkausan saƙo.
Kai ma fasiki don ka shege, sunan ma baka riƙe ba, kana ta faman auna mata Ummi Gombe, Ummi Gombe, don kutumar bara ubanka. Dan fo da ya fito ya ce gaba ta haƙuri shine ya fiye maka idan ta yafe maka, amma wallahi bara ma ta taɓa yafe maka ba. Na rantse da girman Allah da kake cewa kana da bidiyon take taɓa da maza take, idan baka fito da bidiyon ba kutuma kan bura ubanka wallahi. Idan har baka fito da bidiyon ba wanda take taɓa da mazan ko kuma take gogan mazan ko, idan baka fito da shi ba kutuma bara ubanka, na rantse da girman Allah. Kuma ɗinkuna da take yi da take saka, wannan ra'ayi ne, kuma ra'ayi riga ne, ba shegen da bai ɗinki wanda ya ga dama ya saka. Kuma manya-manyan nan da suke yi amfani da kuɗaɗe, suke gine-gine, suke mine, suke satan kuɗaɗe, su uban me yasa baka fito kayi magana akai ba? Kana tsoron su ci kutumar bara ubanka, sai ita da ba abin da ya shafe ta tukunna zaka fito kana mutane maganganun banza da na hofi. Idan baka fasa ce mata fasika, amma bara mu fasa ce maka fasiki ba, fasiki shege dan iska matsiyaci. Ka ijiye uban gemu, kana ijiye kyamara don neman trending, kana zagin mutane ko? To idan baka fasa, mu masoyanta ba za mu fasa cin kutumar bara ubanka ba. Banza mara aikin yi, wallahi ka koma makaranta saboda kai katon jahili ne. Banza kawai, sha sha sha. Kana nan kana zagin baiwar Allah, bata san ka ba, bata san ka ba, bata san sharar ta ijiye ka ba. Kawai bakin ciki ne da hasara. To wallahi ta maka nisan da baka isa ka kamo ta ba don kutumar ubanka, wallahi baka isa ka kamo ta ba. Wallahi ta maka nisan, ta maka fintin ƙau, wallahi sai ka jira, na rantse da girman Allah. Wawa kawai.
Mara aikin yi, ka je ka nemi aikin, ka daina ijiye kyamara kana zagin mutane. Kai duk ma wanda yake sauraron ka kake faɗakar da shi, wai kai anan malami ko wallahi malam malin dai ba wanda ya isa ya shiga tsakanin mutum da Allah. Allah gafurar rahim ne, ba shegen da ya isa ya shiga tsakanin mutum da Allah wallahi. Baka da tabbacin kai mara kake ijiye kyamaran don kutumar ubanka aljanna zaka shiga. Baka da wannan tabbacin don kutumar ubanka. Banza kawai. Sha sha sha. Ka koma ka je kai ilimi, ka koma makaranta saboda dattin ƙwaƙwalwa na damun ka. Banza jaki.
Mai Gombe bata kashe maka, bata zuba maka, bata tare maka komai ba, ka zo ka aibata ta da wannan abubuwa haka, mummunan abu mara kyau mara daɗin ji. Baka taɓa ganin ta yi zina ba, kuma illar kama zina ko a zamanin ma'aiki ba a kama ba. Malam, gotsun uwarka in ya kai guda 1000, kowanne gotsun uwarsa sau 77,000. Dan kai ba malami ba ne ba, kai jaki ne da kiki ne sosai. Dan da ka san koyarwar ma'aikin Allah ba za ka zo ka aibata ta kai tsaye a cikin jama'a irin wannan abun ba. Kun sha yin abubuwa muna dannewa, kun sha yin abubuwa muna dannewa. To amma tun da kai dan kwantan ne ba malami ba ne na addini, gotsun uwarka so 70,000 duk saka ɗaya gotsun uwarka. A da a mutu halliman baki ɗaya, tunda ko abin naku ba girma ba arziki ba mutunci. Mun so a zauna lafiya. In ta kuskure ka zo ka faɗa mana, ta yi rawa ta yi waƙa an zage ta. Yanzu ko ta yi abin addini don
To wannan dai kaɗan ne daga martanin da masoyan Momee Gombe suka fesar zuwa ga wannan matashin malamin Izala. To akan wannan batu dai, kamar yadda muka kawo muku labarin a baya, ƙawar Momee Gombe, Aminiya a gurin Momee Gombe, wato jaruma Khadija Mai Numfashi, duk da ba ita malamin ya aikawa wancan kakkausan saƙo ba, ba ita ce malamin ya magana a kanta ba, amma dai ta siyi faɗan ta kuma karɓe shi hannu biyu, inda ta wallafa rubutu akan shafukanta na sadarwa cewa ta ba wannan malamin Izala kwanaki 7 cif cif, ba daɗi ba ragi, kan cewa ya fito ya janye kalamansa wanda ya faɗa akan Momee Gombe, in ba haka ba kuma kuɗinsu zai yi aiki a kansa, wato zai fuskanci fushin hukuma, za su gurfanar da shi a gaban kuliya ta sabo. To wannan ikirari dai na Khadija Mai Numfashi ko kuma barazana da ta wa malamin Izalar bai sa malamin Izalar ya yi abin da ta faɗa ba, wato na janye kalamansa, sai dai ma wani ƙarin kakkausan saƙon da ya haɗa da Momi Gomban da ya ta kanta Khadija Mai Numfashin ya aika musu. To amma tun kafin malamin Izalar Sheikh Harun Bauchi ya aika wannan saƙon a karo na biyu, wani matashin malamin shi ma a TikTok kuma sananne, wato Dr. Hussaini Kano, ya yi magana a kan batun, inda ya ƙoƙarin sassaitawa da kuma daidaitawa. Ya tsaya a tsakiya, shi dai bai goyi bayan malamin Izalar ba, sannan bai goyi bayan su Momee Gombe da Khadija Mai Numfashi ba. A taƙaice dai, Dr. Hussaini Kano ya yi ƙoƙarin sasanta maganan ne da kuma daidaita ta a fahimtarsa. To kafin dai mu ji kakkausan saƙon da Dr. Harun Bauchi ya sake aikawa Khadija Mai Numfashi da ita Momi Gomban, bari mu fara jin wannan maganar ta Dr. Hussaini Kano, wadda ya iya bakin ƙoƙarinsa domin sasanta rigimar.
Yan uwa musulmi, shin za a iya kiran Momee Gombe da suna fasika saboda ta gina masallaci? Ko a kira wani musulmi da suna fasiki a addinin musulunci kai tsaye da sunan shi, a ce wane kai fasiki ne, ko a ce wane kai kafiri ne, ko a ce wane kai ɗan bida'a ne? To babu shakka wannan a cikin manhajin suna za mu karanto, kuma kamar da muka gaya muku cewa dalili da ilimi ne muke gabatarwa. Mu duba cikin littafin Dawabitu Takfirul Mu'ayyan a mujalladi na farko tun daga shafi na 26 zuwa na 27. Shekul Islam ya nakalto maganar Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah game da ayyana mutum da kafirci ko ayyana mutum da bid'a ko ayyana mutum da fasikanci. To muhallin shahidi gaban mu shine kan fasikanci, a ayyana sunan mutum a ce masa fasiki. Shin yaya Ahlus sunna suka bayani akan wannan? To dangane da fasikanci guda biyu ne malamai suka raba shi. Akwai alfusqul akbaru, babban fasikanci kenan. Akwai kuma alfusqul asgaru, akwai kuma ƙaramin fasikanci. Kamar da muka muku bayani akan kafirci, akwai babban kafirci, akwai ƙaramin kafirci. Akwai babbar bid'a, akwai ƙaramin bid'a. Babban kafirci shi ke fita da mutum daga addinin musulunci, ƙaramin kuma baya fita da mutum daga addinin musulunci. Haka babbar bid'a ita ce take fita da mutum daga addinin musulunci, ƙaramin bid'a ba ta fita da mutum daga addinin musulunci.
To wannan fasikanci shi ma babba, alfusqul akbaru, babban fasikanci, yana fitar da mutum daga addinin Musulunci. Da haka shi kuma alfusqul asgar, ƙaramin wato ainihin fasikanci, baya fitar da mutum daga addinin Musulunci. Menene babban fasikanci din? Wa huwa al-khuruj an da'iratil Islami, shine fita daga da'irar addinin Musulunci bil kulliyya kenan, mutum ya bar Musulunci, kaga ya ridda kenan. To wannan in ka ce mutum fasiki, ana da buƙatan kuma sai ka bambance, domin ƙaramin fasikanci kuma wa huwa irtikabul kaba'ir, shine mutum ya dinga aikata wani sabo, ma'asiya, zina ce, shan giya ne, caca ne, zagin iyaye da sauransu. To wannan baya fitar da mutum daga addinin Musulunci. Amma in ka kalli wani musulmi kai tsaye ka ce masa fasiki da sunan shi, babu shakka wannan ya saba manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a. Dan haka shi sa Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce to dole ne fa sai ka yi bayani dan ka kwadaitar da mutane addinin Musulunci, ba ka kore su ba. Yanzu kawai na zo na ce ma kafiri, to akwai buƙatar shin wanne ƙa'idoji na cika kafin in kafirta ka? Amma mutlak, wato a ayyana kawai a ce wanda ya aikata kaza kafiri ne ko fasiki ne ko ɗan bida'a ne, wannan babu laifi, ba kama sunan kowa ba. To da haka sai Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa wa man nazara fi sirati salaf, duk wanda ya je ya bibi tarihin magabata, in dai ka bibi tarihin magabata na ƙwarai, a Arafa haqiqata hadha alqawl, zaka san gaskiyar wannan magana, wa alima anna hadha madhhabuhum, kuma zaka san cewa wannan ita ce matafiyarsu, wa hadhihi tariqatuhum, wannan kuma ita ce hanyarsu, wa ra'a ma hum alaihi min al-adli wal insafi, zaka wato ainihin ga abin da ke tattare da su na adalci da kuma wato ko ainihin kyautatawa, wa qawlil haqqi, da faɗin gaskiya game da al'umma, wal harsi ala hidayatil khalqi, da kuma kwaɗayinsu akan wajen shiryar da mutane, lima khassahumullahu ta'ala bihi min al-ilmi nafi'i wal amalin salih, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance su da shi na daga ilimi mai amfani da kuma aiki na ƙwarai. To da haka gaskiya kuskure ne ko ma waye ka kalle shi da sunansa ka ce mashi kafiri ko ɗan bid'a ko fasiki, domin duka yana ɗaukan cire mutum daga addinin Musulunci kai tsaye. Da haka ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Addini ɗin nan daga gani ko ilimi amana ce Allah ya ba mu, su kuma masu laifi su ji tsoron Allah. Wannan na daga cikin disadvantage na fito da sirrinka komai social media. Wannan ita ce babbar fitinar da mafi yawa al'umma sun fitini kansu. Abin da kika yi a matsayin waƙafi wa iyayenki, Allah kai musu lada. Menene kuma abin da aka yi don Allah sai an fito da shi irin wani ana nuna duniya? Musamman ma yadda yanzu wannan rayuwar ta lalace, komai mutum yanzu sai ya ɗora a social media. Ya kamata ku gane irin waɗannan su ne disadvantage na social media. Duk abin da ka fuskanci Allah da shi, ba a so kana fitowa da shi kana nuna mutane. Da haka sharaɗin karɓar kowane aiki akwai al-ikhlasu wal mutaba'a, shine ka yi abin dan Allah, wato ba tare da ka nuna mutane ba, da kuma wato koyi da manzon Allah a cikin wannan abu. Da haka gaskiya wannan tun ana ya kamata ku gane disadvantage na wato ainihin social media. Ya kamata mutum ya zama yana da wani sirri ko wani aiki da ya keɓanci Allah da shi kawai, baya buƙatar mutane su gani, baya buƙatar a ce komai na rayuwar sai ka fito ka ɗora social media. Yanzu in an zo an ɗora social media abin da aka yi dan Allah kawai, dan iyayenta su amfana, menene kuma sai ta yi ƙoƙarin gamsar da mutanen duniya ko an nuna mutanen duniya cewa mutumin kirki ce? Irin waɗannan abubuwan akwai abin da mutum dole sai ya yi ƙoƙari yana sa ikhlasi, ya ɓoye abubuwan alkhairi da ya yi, wa'innan kawai ya keɓance su ne, sanadiyyar su ma Allah zai iya gafarta mishi. Amma yanzu a ce komai ya zama show up social media, Allah Ubangiji karfa mana asiri.
Jama'a, karo na biyu zuwa ga fasika, bari mu gaya miki, wancan mun yi magana ne, to wannan mun zo mu ma za mu dora miki kwanaki, mun baki awa 48, 48 hours, ki fito ki bawa ya sayyadi haƙuri akan maganar da kika yi. Idan ba haka ba, ai da kin tuna kwanar dan gora me ya faru ko kin tuna ne, kin san ko menene? To kallon ku muke yi ne, ba ma shiga harkar ku ne, saboda idan muka ce za mu zo mu ringa warware ku a TikTok, in aka ce ki sa kanki kyamara ba za ki sa ba. Ake kina wai a matsayin ki na fasika ki zo ki ce za ki yi wai malamin addini, wai za ki gaya masa wai zai ga ƙarfin kuɗi. To mun baki awa 48, ki je ki goge wannan postin din da kika yi, kuma ki bawa ya sai haƙuri. Idan ba haka ba, tunda ke za mu kawo, ai dai kawai da ya kwana dan gora, in nace za ki fi ganewa, bari in baki a iya haka, saƙon ina so ya kai mata ne, ita ta san me ya faru a nan gurin. Wa'inda kuma suke A gurin sun san me ya faru. To wallahi ni zan kawo abin nan.
To kamar dai yadda muka faɗa muku, Dr. Haruna Bauchi ya samu saƙon Khadija Mai Numfashi na barazana da kuma gargaɗi da jan kunne da ta yi masa na adadin kwanaki 7 da ta basa, cewa ya fito ya janye kalaman da ya faɗa akan Momee Gombe ko kuma ya fuskanci fushinsu. To Dr. Haruna dai ya samu wannan saƙon na Khadija Mai Numfashi kuma ya karɓi saƙon hannu biyu, don haka ma ga martanin da gaba ɗaya tattara su su biyun, wato Khadija Mai Numfashi da Momi Gomban, ya mayar musu.
Fasika ta fito kare ‘'yar uwanta fasika, wato Hadiza marar numfashi ta fito kare Ummi Gombe ‘'yar uwanta, wadda suke sana'ar barna da rena manzon Allah. Wai wannan ƙazamar fasika ita ce za ta fito, wadda kullun sana'ar ta tallata ƙirjinta da tallata duwawunsu a duniya shine kawai sana'arsu. Wannan irin 'yan iskan jahilan su ne za su je za su tsoma baki, ke ne za ki bani time saboda ke jahila har ki ce in janye magana. Saboda lalacewan addini, 'yan iska irin waɗannan marasa tarbiyya sun zo sun addabi al'ummar musulmi a duniya. Kuna karantar da rusa addinin manzon Allah, kuna yakan ƙarfi da yaji, kuna yakan karantarwar manzon Allah. Jahila irin ki fasika, ke ne zaki zo kike ce min kin bani time saboda lalacewa? Wai irin waɗannan 'yan iska marasa kunyan, wai har suna da baki su fito wani ya magana kan ɓanna, ke ne zaki zo ki magana? Idan ba fasikai ba, menene ku? Sana'ar ku ba rena Allah bace, ba rena manzon Allah bane, biyayya ma Allah kuke wannan wurin. Kuna cin haram, kuna shan haram. An fito an soki ɓaran ku, an ce duk wanda yake wannan harkan fasikanci ce. Shine abin da ya bayyana, fasikanci abin da ake muku magana. Amma saboda ke jahila ne, baki je makaranta ba, baki san menene kalmar fisk, baki san menene kalmar fasikanci ba, saboda jahilci. Saboda haka abin da muke bayyanawa shine, zanga kuma wani alkali ne, jahilin alkali, za a zo ya faɗi sunan da ba haka na faɗi ba, ya ce ni a kanta na faɗi haka, don da ke jahila ne ma baki san shari'a ba. Saboda haka abin da nake faɗa, ku fasikai ne, ku tuba, ku bar wannan sana'ar, ku dawo ku zo ku yi zaman aure, ku yi biyayya ma Allah madaukakin sarki, ku bar wannan iskanci. Domin duk masu irin wannan shigen da kuke na tallata tsaraicin su, wallahi manzon Allah ya ce ko ƙanshin aljanna ba za su ji ba. In ba ku da hankali, ku ci gaba da yi. Wallahi in kun mutu, ko ƙanshin aljanna ba za ku ji ba. Mun yi imani da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.